'Yan bindiga sun sace kimanin mutane 61 a wani sabon hari da suka kai a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigar sun kai harin ne a garin Buda a ranar Litinin da daddare, suka kuma buɗe wuta, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaidawa BBC. Sai dai babu wata sanarwa daga hukumomi na jihar da jami'an 'yan sanda da ke tabbatar da harin. Amma mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun yi wa garin ƙawanya da misalin ƙarfe 11:30 na dare, suka kuma dinga harbi kan mai uwa da wabi. Wani mazaunin garin ya faɗa wa BBC cewa ba wanda zai iya faɗin adadin 'yan bindigar da suka je garin suka kuma tattara maza da mata waɗanda suka kai kusan mutum 61. Ya ce akwai 'yan uwansa mutum shida cikin waɗanda 'yan bindigar suka sace. Ya kuma ce sun tantance mata 32 da maza 29 da ke hannun 'yan bindigar, kuma akwai mai jego cikin matan da suka tafi da su wadda bata wuce kwana 4 da haihuwa ba. Ya ce 'yan bindigar sun afka garin ne da niyyar tattara mutane da dama, amma taimakon jami'an tsaro da suka kai garin ya taƙaita yawan mutanen da suka ɗauka. Ya ce an samu tsaikon samun labarin al'amarin ne sakamakon rashin sadarwa ta layin wayar salula. Harin na Kajuru na zuwa ne mako guda bayan 'yan bindigar sun afka garin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun, inda suka yi awon gaba da ɗaliban makarantar firamare da sakandare 287. Jihar Kaduna na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, kuma duk da ikirarin hukumomin tsaro na kawo ƙarshen matsalar, amma kuma sai ƙara ƙamari take.